بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير.
Na'am.
فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallam tasliman kasiran. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kusan karatu a cikin azumi sai a hankali. An ji matasa suka ce sai a hankula. Saboda idan a cikin Ramadana mutum in ya yawaita zai ji kishi kuma zai ji wahala, ko? Amma duk da haka da yake aikin lada ne, mu fa a bulus muke yin Ramadana. Idan ka ɗauki mutanen a ka ɗauke mu yanzu ka kai mu ƙasan Sahel, yankin Sahel, wato wuraren Sahara, azuminsu yana da wahala. Mutanen Bauchi, Plateau, Benue, azumin mu duk akwai sauƙi. Ko a nan in ka kai arewacin Najeriya ko gabacin Najeriya ko ka kai Sokoto, azuminsu da wahala fiye da mu da muke cikin nan. Wanda suke Maiduguri azuminsu akwai wahala. To mu azuminmu muna ji a bulus ne. Kuma har yanzu mata, ku gode wa Allah, ku gode ma mazajenku. Akwai matan da tana da azumi amma za ta fita, za ta je ta nemo itace. Kuma in ta kawo itacen, sannan da yamma kuma a je a jawo ruwa a rijiya mai zurfi. Rijiya jan ruwan ma har da kafa ake ja. Ba ku taba gani ba ko? Kuma musulmai ne. Kai, bari mu gaya muku wani magana. Ruwan ma a je a ja a rijiyan ma a zo a yi amfani da shi ma ni'ima ne. Akwai waɗanda ba sa samun ruwan sai an kusan wuni ana tafiya neman ruwa. In kana tafiya za ka gansu in suna ɗiban ruwa, ruwan da suke ɗibawan wallahi in ba wai in dai a birni ne ko mota za a wanke, ba kowane mota bane za a wanke da wannan ruwan. Belle kaya, belle akwai ruwan da in kika ɗauki wannan hijabin ki farin nan kina dumbula shi a ruwan, shikenan ta zama bombita. Amma shi za su sha, shi za su yi in an kira sallah Allahu akbar, Allahu akbar, shine za su ce Allahumma laka sumtu, ko kuma su za su ce zahaba zama'u wa batilatil uruqu, ko saboda haka shine za su karanta kuma su kwankwaɗi wannan ruwan. Ke kina zaune ba abin da ya dame ki, ki sha kunu, kunun da suga. Yanzu inda sugan nan ya tsada, ku dinga jin tausayin mutane. Akwai wallahi akwai wani daga yanzu shi ya haramta ma kanshi suga ma, saboda suga ya tsada ba zai iya sayan suga ba. Ku ne kuke cikin birni kuna gani kuna samun ni'ima, to ku gode ma mazajen ku, ku dinga musu albarka. Duk matan da ta samu zaman aure tana zaune a gidan mijinta lafiya, tana ci, tana sha, tana numfashi, to ba ƙaramin kyauta ba ne Allah ya mata. To kai tsaye za mu ji abin da ayin yake faɗa. To Allah ya ce me?
حنفاء لله غير مشركين به.
To.
ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Ayya. To Allah ya ce waɗannan da ya jera ya ce ku nisanci wato ku nisanci ƙazanta, shine gumaka.
Kuma ku nisanci ƙaular zur, shine magana ta ƙarya. Ba haka muka jera maganan ba ayin da muka kwana? To Allah ya ce a hadisul qudusi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salasatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyama, mutane guda uku Allah ya ce ba zai yi magana da su ba, wala yuzakkihim, kuma sannan ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alim, suna da azaba in sun mutu a kabari, a lahira, a farfajiyan kiyama. A kiyama in an sa dan wuta ya tafi wuta, dan aljanna ya tafi aljanna, su kuma suna da walahum azabun alim, suna da azaba wanda ake gasa balangu, shine azabun alim. Yadda ake gasa balangu, ai ba wutan ne zaka tsoma nama a ciki ba, tiririn wutan ne. To in an ce azabun alim, tiririn wutan ne yake dafa nama. To haka irin wannan azaban za a yi musu. Allah ya sawaka. Ya ce a shekhu zani wal malakul kazzab wa akilul mustaqbal, ya ce da tsoho mazinaci da kuma talaka mai shagen girman kai da kuma shugaba mai ƙarya. Tara mutane, ka tara mutane ka musu ƙarya, ba kyau. Ko mace mai ƙarya, wannan Allah ba zai yi magana da su ba. Duk abin da zaki faɗa ba igiya aka saka a wuyanki ba, ba kotu aka kai ki ba. Ko kotu ne ma in kika gaya ma alƙalai gaskiya, aikin hutar da su a shari'a, suna yi miki sassauci. Ba daidai ba ne mace ta zauna ta yi ma mijinta ƙarya. Kin fita anguwa ba da izini na ba, me isa kika fita anguwa? Wallahi mai gida na yi laifi, ba zan ƙara ba, ka yi haƙuri ka yafe mini. Kar ki kawo wani ƙarya, ba wani ƙarya, a'a goggona ne ta kira ni. Wata ma to ga masu shaidan zur kuma su ma wutansu daban ne. Wata kuma sai ka ga ta buga waya, hello, kina ina? Eh, gani a gida. To gani nan na shiga bayan ɗaki, dan Allah na fita anguwa, mai gida ya tare ni, amma zan ce gidanki ya yarda da ke, yana jin magananki, amma abin da nake so da ke, don Allah ki ce wajenki na zo, tuntuni muna tare da ke, yanzu ma ne tunani kike nace har nake cewa kike ce mini mai gida ba zai zo ba, sai na ce masa ai in dai ke ne ba komai, ba zai damu ba. To yanzu ki fanshe ni dan Allah, ke za ki yi magana. Sai ta fito, ba abin da ta je a ban ɗaki, ta je ta yi waya ne, amma ta yi kamar za ta je ban ɗaki. Mai gida ya ɓata rai, ya yi haka. Waye baki izini? Who give you the, waye baki permission da kika fita daga cikin gida ba da izini na ba? Ayya, ka yi haƙuri, ni ban sani ba ne, wancan ne ma take ɗan mura ko kuma take kaza, abin da ta kitsa mata dai. Wancan ne take, ni ina gidan wancan tuntuntuni ma take ta cewa in gaishe ka kuma kar ka zo ba baka nan. Nace a la, in dai kai ne ai ba komai. Bari ma sai dan fara jin wani dan sassauci kaɗan, sai ta ce a'a, ni bari ma in kira ta ka ji ma a bakinta, ni wala ina zan fita in je, ba inda zan je, haba mai gida, ai tsakanin mu ba wannan. Shi ga sai ta kirrrr, sai wannan ta ɗauki waya, hello, a'a har kin iso gida ko? Sannan ki da zuwa. A to ga mai gida ma yanzu ne yake yi bayani, ba ni shi. Assalamu alaikum, ka dawo lafiya ya kaza, kai na gode fa, tuntuni tana gidana, wallahi wallahi wuta zaki shiga, he kin yi bayani. Wannan shi ne shaidan zuru, ina fata kun gane. Wannan shi ne shaidan zuru, ai kun gane irin shi ko? To Allah baya son wannan, kada ku yi haka nan. Idan kin je anguwa, cewa na je anguwa ba da izinin ka ba, ka yi haƙuri ka yafe mini, wallahi na yi kuskure, amma wallahi ba zan sake ba, sai ki shikenan. Ku mata, wato irin waɗannan abubuwan da kuke takawa shine zai sa mutum ranar kiyama a kwashe aikinku. Amma aikinku na ciyar da mai gida da yi ma daɗaɗa ma mai gida rai da yin abinci, aljanna za ku samu, sai dai in ba ku mutu ba. To amma waɗannan matsalolin shine kawai yake faruwa, Allah ya sa ba a ciki. To wacce ta ne wato ku nisanci wato daga gumaka, kuma ku nisanci magana ta ƙarya, kuma ku nisanci shaidar zur, wannan ba kyau. Ina fata an gane. Ana yin shi a kotu, ana yin shi kuma ana yin shi a kotu, ana yin shi a makwabta da makwabta, mata da mata, ƙawaye ana yi. Saboda akwai wanda mijinki ya fi yadda da gidan, ya aminta da gidan, zai ce in gidan wance ne kika je, na yadda da su, suna da tarbiyya, ba su da matsala. Amma gidan wance in kika je, munafukai ne, za su raba aure, kashe aurenki za su yi ƙoƙari su bata miki aure. Gidan da ake famfa mata, in miji ya haramta mata da zuwa kataje, wanda za a famfa mata a ce wa kurkawa, ana kazan irin wannan sun fi yin tsiyafa, ana kitso, ana gulma.
Ana kitso ana gulma. Mu inda muka ga mata mai kitso wanda manzon Allah ya ce kamshi da ni'ima da haske da 'ya'yanta guda biyu duka suna haske suna kamshi. Aka tambayi manzon Allah wani mata ne mai wannan sifa, ya ce mata ne a cikin zamanin, wato zamanin Fir'auna, tana ma 'yar Fir'auna kitso. Ita ta karɓi, ta yi imani da Fir'auna, da Annabi Musa. To tana yi ma 'yar Fir'auna kitso, sai kum ɗin sai ya faɗi, kum na ice sai ya subule ya faɗi, sai ta ce bi'isa Fir'auna. Kun gane? Kamar a ce wato kamar ta ita tana so ta yi kamar abu ya faɗi ka ce bismillahi. To da ta faɗa bi'isa Fir'auna, kuma Fir'auna ya ce shine Allah. Ai ba ya faɗa Qur'ani ba?
Qala ana rabbukumul a'la.
Ya ce da ƙoshin mulki ya ishe shi sai ya ce ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijin Allah, wato ni ne Ubangiji, in akwai Allah ma ni ne ubangijin mafi ɗaukaka, ni yanzu in akwai Allah ma akwai Allah, amma ni ne oga kwata-kwata, ni ne Allahn ƙarshe. Shine Allah ce fa akhadhahu Allah.
Fa akhadhahu Allah nakala al-akhirati wal ula.
Allah ce sai muka kama shi da maganarsa na farko, fa akhadhahu Allah, sai muka damƙe shi. Fa akhadhahu Allah nakala al-akhirati wal ula, sai muka kama shi da magana na farko da maganarsa kuma ta ƙarshe. Da yayi zo yayi magana bayan shi Fir'auna tsiyan da ya dinga yi. To wannan ba tafsirin ayan zan yi ba, bari in bari a nan. Main point ɗina dai, wato matan nan sai ta faɗi wannan kalma, yar ɗin tashin ta kawai a guje ta ce a'a, ashe ba babana ne Allah ba, ai shi ne Allah. Ta ce ba babanki ba ne, bi'isa Fir'auna, tir da Fir'auna da yake cewa shi ne Allah. Yarinyar kawai sai ta falla da gudu, tana zuwa sai ta je ta gaya wa babanta, baba ai matan da take mana kitson nan ba ta bauta maka, ba ta yadda ma kai Allah ba ne. Me ne shaidanki da zaki ce ba ta yadda ni Allah ba ne? Kitso take mini, kum ɗinta ya faɗi, ta faɗi wannan kalma. Sai Fir'auna ya ce a je a zo da ita. Aka zo da ita fada, yana zaune akan kujeransa. Ya ce ba ke yadda ni Allah ba? Ta ce la ilaha illallah Musa Rasulullah. Da ta faɗa haka sai ce to tun da kin faɗa haka, wannan abin da zan miki, bari mu fara, ki dawo ki bauta mini, ki dawo ki yadda ni Allah. Yaron kin nan bari mu datsa shi. Jinjiri yaron ta ƙarami tana shayar da shi, aka kama yaro aka datsa shi. Ya ce to kafin na zo kanki ki yi ƙoƙari ki tuba ki dawo, in ba haka ba zan dawo kanki. Shikenan sai ya ce yaya kin gama tunani? Sai ta ce eh na gama tunani. Waye? Ta ce Ubangijin Allah, na yi imani da Ubangijin Allah da ya halicce ni. Ya ce a'a, akwai yaron ki ɗaya fa zan sake kashewa, ki sake yin tunani. Ya sake kashe wannan yaron. Sai ya ce to ke ma yanzu bari mu shirya miki turaku wanda za mu miki azaba da shi. Shine Qur'ani yake faɗa
wa fir'auna dhil autad.
Wa fir'auna zil autadi, kisan ma na wulakanci wanda ya mata. In mun zo kisan zan buɗe kisan da kyau. Saboda haka sai ya ce to ke, sai ta ce to abin da nake so kafin ka kashe ni, alfarma da nake so, idan na mutu to Allah ka haɗa kabari in za a binne mu, wato abin da nake so a binne ni, amma a haɗa kabari na da ni da yara nan na haɗa mu gwaje ɗaya a binne mu. Sai Fir'auna tsaban bugunta wallahi ya kashe tan, kuma aka haɗa, aka tona kabari, aka haɗa su da yaran. Shine manzon Allah ya zo ya bayanin ta sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane. Saboda haka ba kyau kada mutum ya dinga yin ƙarya. Ba ƙarya ma miji, miji yana da daraja sosai. In kun yi ƙarya ma miji, Allah yana fushi da matan da take ma mijinta ƙarya. Saboda miji Allah ya girmama miji. Duk abin da ya ce miki kada ki yi, ki yi haƙuri kada ki yi. Maza suna da tunani da yawa, suna da hangen nesa da yawa. Ta yiwu yanzu idan an je gidan kitso, galibi kar ku yadda idan mata za ta yi kitso, babu laifi in ana kitso kar ta dinga hiran, ana hiran ƙarya a gidanta, ana hira ana ma mutane sharri. Kitso sana'a ne mai kyau, ba sana'a ne mummunan kitso ba. Haka lalle sana'a ne mai kyau, kuma lalle galibi duk wani magani da kuka san ake haɗawa zamanin su Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana kiran matan, ana kiranta Shifa bintu Abdullah. Ita ne jatuman Abdurrahman bin Auf. Ita likita ce, likitan fata kuma likitan yara. Galibi mafi yawa tana haɗa magani da wato da lalle. Kun gane ko? Lalle kowane irin abu ana yawanci ana sa. Manzon Allah ya ce in ne tuntuɓe lalle nake ɗaurawa a wurin.
Saboda yana cire irin abubuwa cuta na fata, yana kore shi. Da haka iyayenmu na da za ku ga suna saka lalle a hannu, a zunguru, a saka su saka a kafan nan, duka yana amfani. In mun zo za mu yi bayani lalle abin da yake amfani, zan buɗe shi. To abin da nake so da irin gidan sana'a, sana'a halal ne na lalle, sana'an kitso halal ne, sana'an tela halal ne, sana'an ɗinkin hula halal ne, sana'an ɗinkin kwaɗo da linzami wanda ake yi ɗinki a riga, wannan shi ma halal ne. Kun gane ko? Da masu sana'an awu halal ne, da masu sana'an wato abun nan menene daka halal ne, da masu sana'an niƙa duka halal ne. Amma kada mutum ya je ya aikata wani abu ya canja shi ya komar da shi ba daidai ba. Don haka idan miji ya ba da izini mata ta yi kitso ko ta yi lalle a gidanta, kada ku yadda a zo ya zama dandalin sabon Allah, ma'ana dandalin da za a dinga cin naman mutane a gidan. Gidan da ake cin naman mutane, gidan ana cire albarkan gidan, saboda mala'iku ba sa jin daɗi, bayin Allah ba sa jin daɗi, hatta aljannun mumine ba sa zama a wajen da ake gulma. Saboda haka ba daidai ba ne, ina fata an gane. Ku kiyaye waɗannan domin a gudu da imani, mu gudu tare mu tsira. Sanda kika samu aljanna, in kin ga dama ne zaki zo ki gaida an rama Isma'ila. In ke ɗaliba ne baki yi aure ba kika shiga aljanna, in kin shiga aljanna kina iya tambaya, ina an rama Isma'ila, airan nan an yi gasan da kare da jaki da menene da alade, don Allah an rama yaya Qur'ani dan rirra mana. In ga dama ce ai Qur'ani ma ni kawai yanzu ba karanta ba. Domin ka shiga aljanna duk wannan waɗansu abubuwa duk an manta da shi. Ba ciwo, ba hadda, ba karatu, ba zuwa wani karatun fiƙihu, ba zuwa wani aje asibiti check-up na ido ko aje check-up na jiki, ko ba rashin lafiya har abada abidina. In kuma wutan ne ka shiga har abada abidina, Allah ya sauka. Haka mu yi ƙoƙari mu samu aljanna. Ba daidai ba ne mata da suke sana'a, sana'a halal ne, kuma ba a kushe sana'a, komin ƙanƙantan sana'a kada ku kushe. Amma kada gidan lalle ko gidan kitso ya zama sauran mata mumine suna jin tsoron zuwa gidan. Su ce in an ce ki je ki zaki kitso a gidan wancan, ce ni ce a me haka, ta ce a gidan gulma. Ba ka tashi a gidan sai an haɗa miki bala'i da mai gidanki, sai an haɗa gulma a ce a ai mai gidanki nan ai mun ji zai ƙara aure, sai a cika miki zuciya da baƙin ciki, madadin ki samu farin ciki. To wannan shine addini, kuma wannan shine addinin musulunci. A kiyaye ma mutane sana'o'insu ba in ba haram ba ne, to a sa musu albarka su yi sana'a. Ina fata an gane. Amma kada a kore mata kada su yi sana'a a gida. Kuma mata in za ta yi sana'a, ko da na kitso, ko da na lalle, ko da na ɗinki, ta zama ta nemi izinin miji. Kuma mata ko da za ta kafa adashe, ta zama da izinin mijinta, don kar abu ya zo ya harɗe, a zo rikici ya ɓarke, mijin ya ce shi bai sani ba. Duk abin da mace za ta yi, ta nemi izinin mai gidanta. Wannan shine addinin mu ya karantar. Ina fata an gane. Ba a hana ki ki kasuwanci ba, ko a yanan gizo za ki yi kasuwanci, ki nemi izini a wajen mai gidanki. Mai gida, zan fara kasuwanci a yanan gizo. Sai mai gidanki ya ce to kasuwancin nan zai duba da su waye da waye za ki yi kasuwanci, su waye da waye za ki riƙa magana, ina da ina za a kai kayan, a ina za a karɓo kayan, daga ina za a ɗauki kayan a kai. Wannan dole ne mai gida ya sani, huruminsa ne, saboda kafin ya aure ki shine haƙƙin shi ne, wato ya san kai komo ɗinki. Ina fata an gane. Kar miji ya shiga kai ka komo sai ka ji ta ce wallahi baƙin ciki yake da shi, mijin nan mugun baƙin ciki yake da shi, tun da ya ga na fara sana'an nan na fara samu, wallahi ya fara ɓata rai. A'a, ya ce ya fito da wannan maganan can, ya ce wannan mai gwagwayayyen kai, ya ce a wannan yar guntuwa ta shigo gidana, ya ce a wannan ta cika gulma, ya ce a wannan wace ce matan wa, ina ruwanki? Ya ne daga gyara kayanki bai zama sauke mu raba ba. Ku kiyaye waɗannan, ba hana yi sana'a ba, amma ku nemi izinin mazajenku. Allah ya muku albarka. To wannan shaidan zur da ƙarya, wannan duka addinin musulunci baya so. Ina fata an gane. Matan da ta yi shaidan zur, zunubinta ya fi wanda ta yi ƙaryan. Don inda ba ta yadda ba ta fi. Eh, zan baki amsa. Sannan da mutumin da ya yi kawalanci, kun gane kawalanci? Kawaliya, kun gane? Kawaliya shine ta haɗa wrongs. Kun gane abin da nake nufi? A zamanance ta haɗa wrongs, ta ce Tana zan ita ai irin wannan matan suna nan. Kina shigowa sai ta ce, kin shigo? Wallahi a'a, wannan waya kike riƙewa? Wannan waya. Sai ta ɓata rai. Balle kin zo da waya ba Android ba, kin zo da waya yar tocilan nan. To ka san tocilan nan yana da amfani. Ni ma ina riƙe waya mai tocila, ya fi daɗin aiki. Kuma zai baka sako duka komai. In na yanan gizon ne ma sai ka shiga ne. Yan gayu sun fi riƙe Android ko? To bari ku ji. Idan wannan kawaliyan na zamani, to in ta yi haka sai ta ce, ai wayan nan, wannan, ai wannan promo 12 ne ko 11? Ai ana yayin iPhone 15 ne ko 13? 14 ai yanzu an wuce wannan yayi. Sai ta kira model da ake yayi. Don mun ce 14 ma, in an zo an wuce 14 kuma wani zai fito. Saboda da mota, da waya, da atamfa, da yadi, ba za ka iya gama gasan shi ba. Har ka mutu za ka bari ranan da ake kai ka kabari, ranan sabbin yadi suka fito sabo. Ranan shekaran da ka mutu, shekaran mota sabbi suka fito. Kai, ko kun sani akwai motocin da har yanzu ba su zo Najeriya ba. Idan ma sun zo, akwai motocin da ba ku taɓa ganin su ba. Suna nan a Najeriya ba ku taɓa ganin su ba. Haka idan atamfa ne, akwai atamfan da har yanzu, saboda atamfan ma suna buga shi, ban sani ba ko yanzu suna ci gaba. Atamfan ma suna yin shi kowane wata ana buga shi. Kowane wata mai tsada ni model, idan watan ya wuce kuɗin shi sai ya ɗan sauka. Wanda aka buga na wannan sabon watan kuɗin shi sabo ne daban. Kuna ganewa? Hatta gold design na 2024 design ɗinsu, sabbin design. Kai customer ne, dilolin za su gaya miki, ai mun kawo sabbin design na gold. Allah, to ke dama mai sayan gold ne? Eh, to ni kam yanzu gold ɗin nan gram ɗin shi har nawa? Ni kan yayi tsada. Sai ta ce a ki kawo gold ɗin nan, in kin kawo za mu baki sabo, za mu baki sabon design, ki ba mu wannan, mu za mu je mu mayar kamfani za a narka a yi. In kin biye wannan gasan wannan ba za ki har ki mutu ba za ki gaji ba. Ina fata kun gane. Tsaya ku riƙe Allah shine daidai. Ina fata an gane. Abinci kam na ci, banda shinkafa, banda basmati, banda naman kaza, banda naman shanu, banda rago, banda kifi kowane iri, ko banda tumatir, banda attarugu, banda tattasai. Kuna ganewa? Banda alayyaho, banda kuɓewa, banda lalo, banda miyan kuka, banda somolina, banda garin masara, banda garin dawa, banda garin tuwo. To yanzu a cikin abubuwan ni'ima wannan na gida, na girkin gida, banda shi, banda ba kayan sha-sha ba. In ka cire apple, pineapple, a abun nan kankana, ayaba, menene, watermelon, grapes. Idan ka cire su, ka cire madara Farm Fresh, madara Farm Fresh milk, Farm Fresh yogurt, ko ka cire shi, to idan ka cire waɗannan, ku gaya mini menene kayan daɗi? Abun daɗi a cikin duniya wanda ake fara lissafawa a gidan duniya, nama na daga ciki. To an cire nama, baya ciki. Abinci dai wanda za a ci a talakance shine a ci basmati ko a ci shinkafa foreign rice ko. To idan an cire su, aka cire su taliya, ai old school iyayenmu ɗan shekara 60 ma ba a yayin taliya lokacin, ko akwai? To idan kuka cire waɗannan, menene kayan daɗi? Ba kayan daɗi ba. To duniyan abin da za ku duba, duniyan abin da yake cikin duniyan kaɗan ne, lahiran ya fi a samu lahira. Ku yi haƙuri da mazajenku.
بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى.
Allah ya ce bal tu'siruna, bal ba haka ba ne, tu'thiruna alhayata duniya, sun zaɓi rayuwar duniya, alal akhirati, akan lahira. Sun manta da lahira, sun manta da kwanciyar kabari, sun manta a cikin kabari za su kwanta da August, da December, da October, da November, da March, April, May, June, July, duka zai same su a cikin kabari, har da Augusta, Suna nan a cikin kabari suna kwance da hunturu da bazara, suna nan a kwance a kabari, ba fanka, ba AC, ba mafici, ba mai zuwa, ba kawa, ba kitso, ba zuwa salon a wanke kai, ba yanke farce a cikin kabari, ba ɗinka hijabi, ba komai, daga ke sai halinki a cikin kabari. Sun manta da wannan kwanciya da za a zo a yi kafin tashin kiyama. Sun manta da rikicin tashin alkiyama. Sun zaɓi rayuwar duniya kawai, a ci a sha. To malamai suka ce kawaliya, kuna jin maganan nan, da kawaliya na mace da kawali namiji, zunubin shi ya fi wanda ya yi zinan, saboda da bai yi kawalanci ba da ba za a yi zinan ba. Kun gane ko? Masu kawali ga yadda ake gane siffansu. A ce a'a, yanzu ke kina saka wannan ai roba ne zanin nan a tamfa. To ya zan yi, mijina bai da ƙarfi. Ga ki da diri kyakkyawa da ke, ayi ni ko in za kin yadda wallahi tallahi ai ni ba wani abu, in za ki yadda wallahi ai ba komai. Sai ta ki faɗa mata abin da za ta faɗa. To in aka samu ita kuma wannan da wannan mata ita kuma doluwa ne, sai ta ce ni wallahi ki gaya mini ko me. To daga ta kawo wannan kalman ko me, to wanda za ta shigar da motion ɗinta abin da take so. Za ta iya shigar da zina a ciki, za ta iya shigar da lesbian a ciki, za ta iya shigar da gay a ciki, wato ludu. Ana yi ma mata ludu ai. Imani ne muku yawa, wannan abun duk baya zuwa kusa da ku. Ne za ku ce cap, abun mamaki, kaza da tuka mota, kwarkwata da sa weji. Allah ya muku albarka. To ni na fasa ma yanzu ba zan ci gaba da karatu.
حنفاء لله غير مشركين به.
To.
ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Hunafa lillahi ghayra mushrikina bi, su kan duka sun karkata da dukkan wannan, ba sa haɗa Allah da wani, kuma ba sa bautan gumaka, sa'annan kuma ba sa yin ƙaulu zur, magana ta ƙarya, sa'annan kuma ba sa shaidan zur, sa'annan kuma ba sa kawalanci, sa'annan kuma ba sa yin abubuwan da yake haramun. Su wannan sun karkata da dukkan waɗannan abubuwa. Wa man yushrik billahi, to fa babban laifi zunubi a gidan duniya, wanda ya haɗa Allah da wani, ma'ana ya yi shirka, duk zunubin da za ka yi a duniya kar ka haɗa Allah da wani. Menene? Kar ka haɗa Allah da wani. Duk sauran zunubin na akwai sauƙi. Malamai suka ce zunubin da ba a gafartawa, ba a lokacin da za a fitar da kai daga wuta, kullum kana wuta har abada abidina, shine haɗa Allah da wani. Amma sauran zunuban nan duka in ka yi sallah, ka yi salati, ka yi istighfari, Allah ya ce akwai lokacin da ko ka shiga wuta za mu fitar da ke daga wuta mu maki aljanna.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار.
Me?
وما للظالمين من أنصار.
Allah ya ce a gaya muku mutanen duniya, duk wanda ya haɗa Allah da wani, ta haɗa Allah da wani wurin bauta, sakamakon ta wutar jahannama za ta samu masauki, wato za a bata wato bed, gado na jahannama, kujera na jahannama. Ai kun san gida, kowaye gidan shi biyu ne. Ni yanzu ina da gida, ina da gida a aljanna, ina da gida a wuta. Kuma kuna da gida a aljanna, kuna da gida a wuta. Idan kun yi aiki mai kyau, sai gidanku na wutan nan sai a ba ma 'yan wuta gado, sai su gaje shi. Allah ya sa gidanmu na wuta mu ba da shi gado, waɗansu su gaje shi.
آمين.
Allah ya sa gidanmu na aljanna mu gaje gidanmu na aljanna ya zama gidanmu ne. Da wannan duk wanda ya mutu in bai bi Allah da takawa ba, in ka bi Allah da takawa daman, in ka baka bi Allah da takawa ba daman gidan mutum kowane da gida biyu, akwai gidan lahira, akwai gidan aljanna.
فريق في الجنة وفريق في السعير.
Ce wasu ƙungiya ko kuma wasu tawaga jama'a suna cikin jahannama, wutar sa'ira. Wasu kuma Allah ya ce su kuma waɗansu jama'a suna cikin aljanna. Allahumma ja'alna minhum.
آمين.
Allah ka sa mu daga cikin aljanna. Wannan shine kiran da annabawan nan kaf suka yi na duniya da kuka sani. Duk annabin da ya zo shine zai ce maka kada ka haɗa Allah da wani. An rama ka buga mini annabawa guda uku.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين.
Ga abin da nake so a gaba.
أن اعبدوا الله واتقوه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم.
Me? Wannan shine maganan Annabi Nuhu wanda ya shekara 1700 ya ce a gaya ma mutanen duniya kada ku bauta wa kowa,
ألا تعبدوا إلا الله.
Allah ta'budu illallah, kar ku bauta wa kowa illallah sai Allah da ya aiko ni, ya halicce ni, ya halicce ku. Yanzu tsaya, yanzu sakamakon da za ku ma Allah ya ba ku ido.
إني
Ga wani fa bai ina neman ido, wata ga ta nan ga idon ma an bata, amma idon kullum yana ciwo. Ta je asibitin idon nan a ci kuɗinta nan, ta je nan a ci idon a ci kuɗinta nan, a wanke idon, a cire yana, idon har yanzu bai tsaya daidai ba. Wannan kyauta da ya baku nan baki gode ba, wannan kyautan ido. Ga wani yana kwance a asibiti, baya iya motsa ƙashin jikinsa, wahala yake ji ƙashin jikinsa, da ƙyar yake tashi, sai ya haɗa, in ma zai tashi sai dai da walking stick wanda zai riƙe, wani kuma a wheelchair. Ga kinan da kafa za ki taso ki yi kilomita, rabin kilomita, ki zo wajen tafsiri, ki zo ki zauna. Kuma duk zaman da kike so za ki yi, ki yi zaman dafe, ki yi zama ki lankwasa kafa, ki yi zaman a baje, ki yi zama ki yi abun nan, ki yi shi ki shingida. Duk wannan ni'ima ne fa, kina cikin wannan ni'ima. Akwai mutumin da a buɗe mishi wajen zaman mutum biyu ma ya zauna, wallahi ba zai iya zaunawa ba. Wannan fa ni'ima ne. Ko kuma sakamakon da za ku yi ma Allah da shi shine ku haɗa Allah da wani wurin bauta. Ai duk sauran zunubai da sauƙi, amma haɗa Allah da wani wannan ba shine babban zunubin da Allah baya yafewa. Saboda haka Annabi Nuhu ya kira mutane. Wani annabi ne na ƙarshe?
ولقد وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Ayya. Wannan kuma shine Annabi Hudu. Annabi Hudu an ce bai samu ya zo aikin haji ba saboda waɗansu matsaloli na annabta, wato matsaloli da Annabi Hudu da Annabi Salihu. Su ne in an muku tambaya aka ce su ne ba su yi aikin haji ba, amma sauran annabawan nan kaf wanda Ƙur'ani ya ambata nan duk sun yi aikin haji. Ina fata an gane. Idan mun zo kisan za mu faɗa wanda suka faɗa dalilinsu da hujjojinsu da suka ce ba su yi ba, mu faɗa hujjojin. To shi ma ya kira mutane akan kaɗaita Ubangiji. Allah ya ba mu ikon kaɗaita Ubangiji. Sai wane ne?
وإلى ثمود أخاهم صالحا.
Waɗannan ana ganin su duka annabawa ne, kuma ana ganin su wato larabawa ne. Yanzu dai bari mu dawo nan. To shine sai Allah yake cewa a nan hunafa lillahi ko gaira mushrikina bih, wato sun karkata ga dukkan sauran addinin Hanif, shine addinin Annabi Ibrahim.
نعم.
In an ce Hanif, Nasara su ma Hanifiya ne addininsu, a Yahudu Hanafiya ne addininsu, Musulmai Hanafiya ne addininsu. Kowa yana so ya ce Annabi Ibrahim Hanifa yana so. Yahudu suna so a ce su ma suna kan addinin Hanifiya na Annabi Ibrahim. Musulmai suna so su ce su ma suna kan addinin Hanifiya. To addinin Annabi Ibrahim, in dai kana addinin na farko, idan wato cire wato gashin matse-matse, wannan sunna ne na Annabi Ibrahim. Kun gane? Sa'an nan yanke farce, ka san mata ai suna barin farce dogo, sai kaga kuma za ta yi aiki sai kaga hannunta ita ma ba a sake ba, sai kaga tana nan ita ma in za ta yi susa ma da kyar da finger ɗin na artificial, sai kaga ana haka, hannun da yana nan na ɗaya tsarki wahala zai bata, sai dai da toilet paper. Na biyu, in za ta yi bata isa ta wanke ma mai gida kaya ba. Na uku, da ƙyar za ta iya tuƙa tuwo. Na huɗu, ba za ta iya kwashe tuwo da mara ba. Na biyar, kai Mu mun gaya muku shari'a, ku dinga bin abin da shari'a ya faɗa kawai, ya fi daidai. Ki je ki gwada saka farce a hannunki, kai hand glove, wannan hand glove in kika saka, motsin hannunki da yi da kai komo hannunki za ki ji ba sakewa, saboda baki saba ba. Amma kin fi so a bar miki hannunki a tsula shi, tsiraran hannunki ya zama haka yana nan, ya fi motsi, duk abin da zaki ya fi daɗi. Amma hand glove kawai in kika saka, in zaki ɗauki abu zaki ji ba daɗin ɗaukawa, babu daɗin riƙewa. To wannan abin da shari'a yake nunawa, ku bi shari'an Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ya karantar da dokoki na Annabi Ibrahim da ya karanta.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما.
To hunafa lillahi gaira mushriki bi, wato sun karkata da dukkan sauran waɗannan wato abubuwan da Allah baya suna, sun karkata gare shi. Wa man yushrik billahi, duk wanda ya hada Allah da wani, faka annama qarra minas sama, wato kamar abu ne wato kana fadowa daga sama, da kana fadowa daga sama, wato aikinka ga inda aikinka Allah zai da aikinka, kana fadowa daga sama, kana fadowa, kana fadowa, sai Allah sai ya turo wata tsuntsuwa kamar miƙiya wata ko kuma jimina, sai ta zo, ita ma tana da fifike, saboda haka sai ta zo wata ko wata tsuntsuwa dai kawai sai ta cafke ka, kana faɗowa nan in ta cafke ka, au tahwinu bihi, wato sai ta tafi da kai, sai ta tafi da kai wani wuri makanin wato sa'ik, sai ta jefar da kai can wani wuri, kai baka zo inda mutane za su ganka ba, kai da ta barka ma in mutuwa ne kai ma an ganka, kai ta je ta aje ka inda baka wajen mutane, baka wajen da zaka rayu, ko baka wajen da za a more ka, kai condemn kenan. To wannan aikin wato shirka, idan mutum ya yi shi haka Allah zai zama da aikinsa, wato zai zama bayi da wani rabo a lahira. Allah ya sauka. Sai ya ce me?
ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Zalika, in ji Ubangiji ya ce, wa man yu'azim wato sha'irallah, duk wanda ya girmama ibadodi na Ubangiji da aka irga muku ɗin nan, a hadaya, wato fidiya, a layya, sai haƙiƙa ko duka waɗannan abubuwa ne na girmama ibadodi na Ubangiji. Ina fata an gane, wannan girmama ibadodi ne, ba wai don kana da kuɗi ba ne zaka yanka ma yaronka ragon layya. Manzon Allah lokacin da Hassan aka haifi Hassan ya yanka musu wa ya yanka rago, ai ba lokaci ɗaya aka haife su ba, amma ya yanka mishi rago guda biyu. Ina fata an gane. Saboda haka idan mace ne ana yanka rago guda ɗaya ne, wato ana yanka dabba guda ɗaya ne, amma idan namiji ana yanka guda biyu. Daga nan ne addinin Musulunci ya fara nunawa cewa ya fifita namiji akan mace tun daga duniya kafin ya balaga. Daga wajen yankan ma kaga inda aka yi fifiko, ba zalunci ba ne, wannan girmama ibadodi ne na Ubangiji. Ɗaya kenan. Na uku, malamai suka ce har yanzu duk wanda ya girmama ibadodi na Ubangiji, wato ya girmama, fa innaha, wato lalle ya zama min taqwal qulub, wato yana daga cikin wato tsoro, miƙa wuya ga Ubangiji, taqwa, wato girmama Ubangiji, ka ji tsoron Allah shine girmama ibadodi na Ubangiji. Sai kuma ya ce me?
لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق.
Lakum fiha manafi'u, dabbobin ni'iman nan da ake girmama ibadodi na hadaya, kamar yadda muka yi bayani a baya ko, da hadaya da abun nan, da hadaya da fidiya da layya da haƙiƙa. To duka waɗannan Allah ya ce a gaya muku, lakum fiha, dabbobin da ake amfani da shi musamman na hadaya da fidiya, lakum fiha manafi'u, akwai abun amfani a gare ku. Ba laifi ba ne kin saya akuyan da za ki yi layya da shi, tinkiya ko akuya da za ki yi layya da ita, ba laifi ba ne ki tatsi nononta ki sha idan na mace ne. Kuna gane maganan? Ba laifi ba ne sa da za ka yi layya da shi don ka tatsi nonon ka sha, ba laifi ba ne. Sa'an nan raƙuma da za ka yi layya hadaya da ita, Ba laifi ba ne kafin ranar sallah ɗin ya zo, ranar suka ɗin ya zo, ba laifi ba ne ka ɗauki wato ka tatsi nono ka yi amfani da ita, ba laifi ba ne ka hau bayanta, ba laifi ba ne in kana da ɗan wani buhun hatsi ta ɗauko maka ka zo ka aje, wannan ba laifi ba ne. Kun gane? Lakum, Allah ya ce a gare ku manafi'u, akwai abun amfani a cikin waɗannan dabbobin ni'ima ɗin nan, in ji Ubangiji. Ila ajalin musamma, har zuwa waktil, wato lokacin da za ku yanke su ko za ku soke su. Thumma mahilluha ila baitul atik, wato sai ku kai shi nan wuri hurimin Makka, a hurimin ne nan wajen hurimin nan Mina, a nan hurimin a wajen ne ake ya hadaya. Ba a ɗaukan hadaya ka zo Najeriya ka ce za ka yi hadaya, a wajen ne ake yi. Ina fata an gane, shine hurimin Makka inda Annabi Ibrahim Jibril ya shata masa. Idan muka zo ayoyin gaba za mu irga daga Ka'aba zuwa ina ne lardi ko kuma ina ne filin Mina, ina ne daga nan in ka koma kuma daga ta hagu ta ina ne hurimin ya ƙare, daga ta dama ta ina ne hurimin ya ƙare, daga yamma ta ina ne hurimin ya ƙare, daga kudu ta ina ne hurimin ya ƙare. Duk manzon Allah sallam ya faɗa ya nuna. Haka yadda aka nuna ma Annabi Ibrahim, bari ku ji wani abu. Yadda Jibril ya nuna ma Annabi Ibrahim ya ɗauki dutse ya aje sai a saka alama, haka nan Annabi Muhammad da ya je Madina, wannan fili da aka gina ɗakin masallacin nan, zan ba ku tarihinta, masallacin Madinan nan, haka manzon Allah a Madina sai ce daga nan zuwa nan hurumin Madina ne, daga nan zuwa nan hurumin Madina ne, daga nan zuwa nan hurumin Madina ne. Shi ma mun zo za mu buɗe shi, za mu yi bayani. Allah ya mana albarka. Sai ka ce wai me?
ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم.
Ayya.
ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Allah ya ce wa likulli ummatin ja'alna, Allah ya ce kowane al'umma mun sanya mata wato mansikan, wato mun sanya mata wuraren ibadanta, mun sanya mata, mun gaya mata yadda za ta yi. Ba mu yi haka ba, in ji Ubangiji, mun yi haka ne don liyazkuru ismallahi, wato don su ambaci Ubangiji a lokacin da za a yanka dabba, lokacin da za a soke dabba. Ayoyin gaba za su yi bayani. Ku ga Ƙur'ani, dabban da za a yi hadaya da shi sanda ya faɗa. Idan aka zo kafan hagu sai a ɗaure kafan gaba, kafan gaba guda, ba kafan gaba guda biyu ba, to kafan gaba ɗin guda ɗaya sai a ɗaure kafan, sai a bar shi sai ya tsaya kan kafa uku, sai a ɗaure kafan. To lokacin nan in suka ne za a yi, idan aka soke shi a wuyan akwai wani wurin rami a raƙumi, to idan aka soki mashi a wurin, in mashi ya shiga wajen, yana shiga can yana tsaye kafan, to in ya faɗi lokacin ne za ku feɗe shi, lokacin ne za ku ci, ku feɗe ku pieces ɗin naman ku yayyanka ku ci. Shine Qur'ani yake bayani ka addinin musulunci akwai daɗi. Sa'annan shi dabba kuma wanda za a yanka, akwai jijiya a ƙasa, akwai jijiya a sama, sannan akwai maƙogoro. Idan aka zo za a yanka, in ba jijiyan nan waɗannan jijiyoyin sun yanku ba da maƙogoron ba, ko kayi yanka, yankan bai yi ba. Kuma idan ana yanka ana so a wasa wukan yayi kaifi. Sannan idan ana yanka, su waɗannan wuraren yanka da ake yi na Saudiya da inji ne, injin an rubuta bismillahi, da an saka dabba kawai a cikin mintuna kaɗan zai yanka dabbobi da yawa. Yana daman za a ɗaure dabbobin, idan an ɗaure shi kawai sai a danna mashin ɗin, daga sai a ɗaure kamar wajen da yawa dabbobin za a ɗaure. In an jera, an yi programming abun, an seta shi, kawai ana danna abun kawai shikenan sai fit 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 kawai ya yanka su, sai a zubo waɗansu kuma fit fit fit. Amma ba haka ba, in dai mutane za su yanka wannan za a sha wahala, za a daɗe. Kun gane? To ga wanda za su yanka dabba, wannan ci gaba ne, technology ci gaba ne, kuma shari'a ya yadda a yi haka. To yanzu wanda zai yanka dabba, mu Afirka muna da inci, akwai freedom of religion, akwai freedom of movement, muna da shi mu mutanen Afirka. Amma kaga a Turai suna da wato human right na dabbobi. Idan ka yadda Wato incin dabbobi, idan ka yadda ka yanka rago za a kama ka, za ka shiga prison, a ji a kulle ka. Balle kaza, waye baka izini ka yanka talo-talo? Wani ka ganshi da talo-talo yana hiki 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 zai a Turai ba kai saka yanka wannan ba, kun gane? Amma mu a Najeriya yara an ka kama kaza za ka yanka, duk makwabta sun sani, eh baba zai yanka kaza, zai yanka kaza, ana ta murna ana kewayewa, ko ba ka bane? Inci ne wannan, mu ba ma gane waɗannan inci ni'imomin da muke ciki. To wannan in za ka yanka dabba ka ɗaure shi kuma ku rufe idon shi, ma'ana ku sa hannunku ku tare wajen fiskan shi kada ya ga lokacin da wukan yake zuwa, ko da dabba ne. Sai kuma ku ce bismillahi. In kun fara yankawa, in jinin ya fara fitowa sai ka ce Allahu akbar. Amma akwai addu'o'i na rubuta su da yawa wacce ake yin su. In mun zo siti na gobe in Allah yadda sai in ƙirga addu'o'in. Yanzu bari mu yi karatun gaba ɗaya mu gama, gobe kuma sai mu yi addu'o'i wanda ake yanka. Ina fata an gane. Allah ya muku albarka. Allah ya ce lakum fiha manafi'u, oh, mun karanta shi, wa likulli ummatin ja'alna. Allah ya ce kowane al'umma mun sanya mata mansikan, wato wurin ibadodinta mun sanya musu wuraren ibada. Ba mu yi haka ban ji Ubangiji ya mun yi haka ne don liyazkuru ismallahi, don su ambaci Ubangiji, alama razaqana wa hum, wato abinda Ubangiji ya azurta su da shi, minal bahimati, wato na daga dabbobin ni'ima, ai al'amu, wato shine dabbobin ni'ima. Allah ya ce
فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين.
To fa ilahukum, Allah ya ce to abun bautan ku fa ilahun wahid, shine Allah guda ɗaya. Falahum, Allah ya ce falahu aslam, Allah ya ce to ku miƙa wuya, ku yi saranda, ku yadda, wato ku musulmai ne, ku miƙa wuya, kun yadda da maganan dokokin addinin musulunci. Wa bashiril mukbitin, Allah ya ce ka yi bishara da masu ƙanƙan da kai, ka yi bishara da masu bin dokokin Allah. Allah ka sa mu bi dokokinka. Akwai wanda in za su yanka dabba, ko da dabban ni'ima ne, dukansa ake yi da guduma. Akwai mutane masu kama jaki ta hanyar gari su Allah ramada suna kamawa. Shi ya sani, ba wai ko na sharri ba ne, ku kalle shi da kyau ku tambaye shi. Suna kama jaki, kusa abin da suke yi ma jaki, in sun ga dama sai su sama jakin buhu a kansa. In sun sama jakin buhu a kansa sai su zo da wani katon guduma, shi aikinsa wannan kashe jakin ne. In ya zo kawai ya samu daidai goshin kawai, in ya buga gim sai ka ga jaki ya yi kwarab ya faɗi kawai, sai a yi bandansa kawai kaca-kaca. Ku samu masu kashe kare, za su abun nan, ba zan kira kabilan ba, suna cin kare. Idan aka za su zo da wani ƙarfe da pipe, duk masifan kare in ya zo da mazargi, in suka cuna ma karen abun kawai shikenan, su sun iya kama abun. Kare ma da ya gansu ma zaka ga yana kuka yana jin tsoro, sai su zarga mishi abun kawai, suna shaƙe shi kawai shikenan, sai a samu wani kulki sai a buga shi, sai ka ji yayi kyau, sai ka ga ya faɗi, sai su sa shi a buhu. Ba ku taɓa kai to yanzu tunda ba ku gane wannan ba, bari in bari. Ta yi wannan ba dabbobi ba, ba ku gane ba. Akwai masu alade, Ƙur'ani ya faɗa haram ne cinsa, amma za ka ga waɗansu alade in sun ɗauko sai ka ga sun yanka alade. To ban san me ya karanta ba lokacin da zai yanka aladen nan. Zai yanka alade, kuma aladen nan da kuka sani, wato har waɗansu wanda ba su damu da addini ba, musulmai suna cin naman alade. Idan mutum yana cin naman alade, zuciyar shi zai mutu, zai zama bai da kishi, zai bar matansa ta dinga yin abu, dukkan abin da take so ta yi, ko ta yi abu ma ba damuwa ba ne. Ko matan shi yana kallon matan shi ba damuwansa ba ne, ya bar matansa ta sha wahala ta ɗauki kaya, ya bar matansa ta sha wahala ta yi abun nan, yana zaune baya yin komai, ba ruwansa da cefene, ba ruwansa da komai, ya zake ma matan, kuma yana da kuɗin, sai ya ɓoye kuɗinsa. Matan da ita za ta zama jakarsa, kuma in ya ga dama ya lakaɗa mata duka, kuma ta kawo mishi kuɗi ya sha giya. In ya ga dama ya lakaɗa mata duka, ta kawo kuɗi kuma ya sayi kayan sakawa, ta saya mishi takalmi, ta saya mishi kaya. Baya kishin matarsa kada ta sha wahala, ya yi kishin ta ya kawo mata abinci, kada ta sha wahala, ya yi kishi ya yi ƙoƙari ya samu mata hijabi, ya yi kishin matarsa ya saya mata kayan yayi ko atamfa, ya yi kishin matarsa ya kawo mata abinci ta ci, ta yi kiɓa, ta samu vitamin K da D da C duka ta samu. Baya kishin matarsa, Baya tausayinta komai, in ma me ma za ta je ta yi, ta je ta nemo kawai, shi ba ruwansa, ya barta. To wannan addinin musulunci baya son wannan. Wanda baya kishin matarsa, in ji Annabi Muhammad, adduyus la yadkhulul jannata, alade baya shiga aljanna. Cikin sahabbai suka ce saboda mu kishin mu ma, wani sahabi ya ce wallahi ni saboda kishi na ma ni ba zan aure bazawara ba. Amma ba wai dole ba ne a addini. Addinin musulunci ya faɗa ka aure bazawara, ka aure budurwa. Amma shi abin da yasa yake cewa tsaban kishi shi ma kar ma wai ta je ta buga ma tsohon miji ta gaishe shi, shi baya so. Har sunan shi zan baku labari a cikin sahabbai in na zo ina karatu. Kun gane? Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gaba da duniya lafiya. To shine Allah madaukakin sarki yake cewa aya na gaba.
الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Ayya. Suwaye waɗannan in ji Allah? Allah ya ce ga irin waɗannan mutane a cikin Alƙur'ani, ga adireshin su, ga siffarsu. Allazina sune idza zukira Allahu wajilat qulubuhum. In an ambaci Allah a cikin Alƙur'ani aka fassara musu inda ake yi daidai, ba a canja fassaran ba, wato zukatansu sai girgiza su damu. Kuma wasabirina, kuma masu haƙuri ne, alama asabahum, game da abin da ya same su, ko bala'i ko sharri ko alheri, ko mutuwa ne ya same ta, za ta yi haƙuri da abin da ya same ta. Ko babanka ya mutu, za ka yi haƙuri. Wanda ya baka baban nan shine ya karɓi kayan shi, wanda ya baka ƴaƴanka nan suka mutu, to shine ya karɓi kayanka, shi ya karɓi kayansa. Wasabirina alama asabahum, game da abin suna haƙuri game da abin da ya same su. Wal muqimina salati, Allah ya ce zaka same su kuma suna yin azahar da al'asar da mangariba da isha'i. Wa mimma razaqnahum, Allah ya ce game da abin da Allah ya azurta su da shi, min malin, na daga dukiya, wato razaqnahum, Allah ya azurta su da shi, wato yunfiquna, wato suna ciyarwa, suna ba ma mutane abin da a matsatsi domin a rage ma mutane raɗaɗi. Allah yana son irin waɗannan mutane. Kada ku zaidar Ramadanan nan ku roƙi mazajenku in akwai wadata har ya kawo muku mudu 10 na abu, to kar ku yadda mudu 10 nan ba ku ba da ajiya ba, domin abincin da kuka ci salga zai tafi. Wannan dole ne a ci shi, kuma dole ne ka raye kanka. Wanda ka ba wa wani shine ajiya a lahira. Ina fata an gane. Saboda haka in kana da dabara ma, ko kayanka ma don ka sayar ka ajiya a lahira, menene laifi? Ai ba laifi ba ne. Kayan nan in kai kun san matsala, wallahi in mutum ya mutu, wannan atamfan da kike da shi mai tsadan, kin ga ina wani akwati ne fi tsada a yanzu 2024? Ina 'yan kasuwa mata, wani akwati ne fi tsada kuka yi googling? To bari in gaya muku akwatin da ya fi tsada, da za ki mutu ki bar akwatin, in kin ji inda ake gwanjon shi, na rantse da Allah in an zo rabon gado, in an akwati ki sai shi miliyan 1 da wani abu ko, to in an zo a rabon gado, in ana magana ana raba, ana faɗan kuɗin gado, kuɗin akwatin nan in yayi tsada a sa 50,000 ko 100,000. Miliyan kika sayi shi da wani abu kuma sabo a ledan shi, amma wallahi sai a ce to wannan kawai 100,000, a sa shi 100,000. In an yi adalci ma an ga dama a sa 200. Wannan haka ne ka'idan, ga alkali yana zaune kusa da ni. Haka ake yin rabon. Wani a raba a gida da malamai, wani kuma sai an kai kotu alƙalai su za su raba. Ina fata an gane. Wannan atamfa da kike do or die, wannan waya ɗinkin nan, wayan da kike fama kike ƙi, kika ƙi ki tsaya ki bi Allah da taƙawa, to wayan nan gunjunta za a yi. In ƙarshe ma wayan ma aka samu matsala, kina da a wayan akwai security, kin sa mishi menene pin. In kin sa pin number ba a sani ba, sai an je an yi formatting ɗin shi gaba ɗaya. Kuma wayan bai wuce ta dawo gongon ba, ta dawo gongon. Wayan kin saya wayan 800,000 ko miliyan 1 da wani abu, sai ka ji wayan an ce to wayan yanzu a kawo 30,000. Haka yake gonjon kayan duka, haka yake gonjon. Kin sayi takalmi da gogorogo, kun san takalmi da gogorogo, high heel, irin wannan takalma masu tsadan nan, kin saye shi kina gani zaki ci kasuwa da shi, kina wallahi kina mutuwa takalmin 50,000, 20,000, ga waye waye.
To takalmin an zo sai a ce ₦2, naira 30. Allah ana magana za a ce naira 30, a ce a haba dai wannan ɗan ƙara mana, a ɗan ƙara shi kaɗan. Sai a ce to a ba da wannan dubu, ba kowa zai sai takalmin ma 5,000. Haka ake ta rabawa ba. Wata ma ke kina kallo ko in aka ɗauki kayanki, hijabinki aka bata in kin mutu, ko aka bata zani, abinda za ta faɗa a cikin mutane, sun raina ni, sun raina ni. A ce a me suka raina ki? Wai na zo na je na gaishe suka ɗauko kayan da marigayiya suka ɗauko suka rasa. Aka ce wai shi ne za su bani, wai hijabin marigayiya, su rasa abin da za su bani, ba zan sa ba. Akwai, ni na taba ganin matan ina kusan in an ma mace wanka, idan an mata wanka an suturce, ba za na sa mata likafani ba, in an naɗe ta mata za ka ga an taru a gidan suna kallo. Akwai zani da ake shimfiɗawa akan likafanin, akan makara. Wannan zani suna kiran shi barmush. Wannan zani idan aka je aka dawo aka ba ma wata mata, wallahi ana jeho matan tsalle ta tashi ta bari ta matsa kada mutu. Kin gani ke kina da duniya. Kuma kusan Allah ku ta, in kun ci musu, idan an yi mutuwa, ku ɗauko barmush ku rufe, irin 'yan mata gayu gayun nan, ku ɗauko barmush ɗin wanda aka rufe, sai ki zo kina zuwa ki jefa mata, ki ce ga zanin wallahi da aka rufe wannan a gawa an kai ta kabari, ki jefa mata, ki ga bala'in da za ku yi da ita. Tsalle za ta yi ta ce wallahi ki rena min wayo, wallahi ba na so iskanci, kake ƙara min irin wannan. Za ka gani. To kaga abun duniyan gashi gudunki ake yi. Me za ki yi? Nemi Allah da takawa ki take shiga aljanna. Ya fi menene duk abun da kuka nema a duniyan nan kun mutu kun bar shi. Wannan su hijabi, toyobo, su latest, wallahi duk gwanjon shi za a yi. Kai wata ma in kin mutu ranan za ta je ta yi sata a cikin kayanki sai ta sace ita kuma. Ita kuma ta ce shaidaniya, ai tana da kayan nan ba ta bamu yanzu tunda ta mutu, sai ta je ta zauna a cikin ɗakin tana kuka. Ita ma za ta zauna da gaban la ilaha illallah don ki kwanon keso, la ilaha illallah, ce mai ne Muhammadu Rasulullah, zan kwana da ita. In dare yayi za ta je ta buɗe akwatin, dama akwai kayan da take so, sai ta ɗiba sai ta saka ta goya shi a cikinta. In ta goya a ciki da hijabi, ana haka na sai ta ɗan sunkuya tana face majina da Allah ki haƙuri, ashe ta sati kaya ne. I haƙuri, i haƙuri, i haƙuri, i haƙuri, sannu ai wance ta tafi. Wallahi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ta yi sata, za ta gudu da shi. Allah ya sauka ba kyau.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله.
Mun ji shi, ina muke ayan ƙarshe. To shine Allah madaukakin sarki ke cewa wato suna ciyarwa game da abin da Ubangiji ya ba su. Za mu tashi walbuduna ko?
Na'am.
A wajen za mu tashi, ga lokaci ya cika kuma muna da manyan baƙi. Akwai Sheikh Bukhari Albayani, ga shi Alƙadi Isa, Allah ya masa albarka, Allah kuma ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe.